Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa a wannan shiri na hantsi na ranar Asabar, wanda a cikinsa za a ji cewa yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta ta tsawon kwana 3 tsakanin Rasha da Ukraine ta fara aiki domin baiwa Rasha damar bukukuwanta na tuna da murƙushe gwamnatin Jamus ta 'yan Nazi ko Hitler a yaƙin duniya na biyu. Firaministan Birtaniya Keir Starmer na ci gaba da fuskantar matsin lamba kan ya sauka daga mukamin bayan da jam'iyyarsa ta Labour ta sha mummunan kaye a zaɓuka. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce matsalar tsaro da ake fama da ita a Najeriya ta haifar da ɗimbin 'yan gudun hijira da hakan ke zaman babban ƙalubale.
A Najeriya muna da mutane fiye da miliyan 2.3 waɗanda suke gudun hijira, mafi yawansu yara ne da mata, ko kuma dubbai da suka ɓata ba a san inda suke ba. To wannan babban fitina ce muke fuskanta.
To a filin lafiya zinariya muna tafa da bayani daga masana kan yadda iyaye za su fuskanci larurar ƙan jiki da wasu 'ya'yan ke fama da ita.
Su iyaye ɓangaren su ne su duba su ga menene yake yawan kawo ma yaron su wannan abu, sai su kauce mashi. Mu kuma aka zo asibiti, yaro ya zo da larurai, gashi yana cikin shan wahala, to lokacin ne za mu yi acting a ba da abin da ya kamata a ceci rayuwar yaro.
To za a je wannan da ma wasu rahotanni a cikin shirin wanda ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Bari mu fara da labaran duniya tukuna. An yi amanna cewa yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta ta tsawon kwana 3 wadda shugaba Trump ya samar a tsakanin Rasha da Ukraine ta kankama.
Previous truces have seen the fighting continue with both sides blaming.
Wakilin BBC ya ce a yarjejeniyoyin dakatar da buɗe wuta da aka yi a baya sun ci gaba da yaƙi inda kowane ɓangare ke zargin ɗayan da saɓawa. Dama an tsara za ta fara aiki ne a yau Asabar, ranar da Rasha za ta fara bikin tuna da nasarar da ta samu ta murƙushe gwamnatin Jamus ta 'yan Nazi ko Hitler a yaƙin duniya na biyu. Shugaba Zelensky na Ukraine ya umarci dakarunsa da kada su kai hari kan dandalin Red Square da ke Moscow, inda Rasha za ta yi babban faretin sojinta. Duk da dai cewa a bana ba za a yi bikin sojin ba da manyan motocin yaƙi na igwa-igwa ko makamai masu linzami ba. A ƙarƙashin yarjejeniyar dakatar da buɗe wutar, wato ƙasashen biyu za su yi musayar dubban fursunonin yaƙi. Firaministan Birtaniya Keir Starmer na ci gaba da fuskantar matsin lamba daga cikin jam'iyyarsa ta Labour a kan ya sauya ya sauka daga mukamin bayan da ta yi asara sosai a zaɓuka daban-daban a faɗin ƙasar a jiya Alhamis. 'Yan majalisar wato a shekarar a ranar Alhamis, 'yan majalisar dokoki sama da 20 na jam'iyyarsa suka fito fili suna kiran da ya sauka ko kuma ya sauya ya sanya wani lokaci da zai ajiye mukamin. To amma shi ko ya yi ƙememe, ya ce a tafau ba za ta sauka ba. Yana mai alkawarin shawo kan matsalolin da al'ummar ƙasar ke nuna damuwa a kansu da kuma gina haɗin kai. A zaɓen ƙananan hukumomi na Ingila, dukkanin manyan jam'iyyun ƙasar biyu, Labour mai mulki da kuma Conservative mai hamayya, sun yi rashin nasara sosai, galibi a hannun jam'iyyar Reform ta wato Reform UK mai ra'ayin riƙau. Haka kuma jam'iyyar ta Labour ta sha gagarumin kaye a zaɓukan majalisar dokokin yankin Wales, kamar yadda a Scotland ma jam'iyyar National Party ta yi nasarar cin kujerun majalisar dokokin yankin fiye da kowace jam'iyya, amma kuma ba ta sami rinjayen da wato ya kamata ta samu ba. Nan da ɗan lokaci a yau za a rantsar da ɗan siyasar nan na Hungary Peter Magyar a matsayin sabon firaministan ƙasar bayan da jam'iyyarsa ta Tisza mai ra'ayin bin sahun Turai ta yi nasara da gagarumin rinjaye a zaɓen watan da ya gabata. Hakan dai zai kawo ƙarshen kaka gida da Victor Orban ya yi a matsayin firaminista tsawon shekara 16 a miƙe. Mr. Magyar dai ya alkawarin sauya tsarin da wanda ya gada wato zai gada Mr. Orban ya kafa, tsarin da shi kansa Orban ya bayyana a matsayin ba mai sassauci ba, amma dai wanda masu suka ke ganin ƙarfa-ƙarfa ne. Ana sa ran dubban mutane za su halarci bikin rantsuwar, wanda kuma za a rinƙa raƙashewa duk tsawon rana. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Siriya ta sanar da kama wasu manyan hafsoshin sojin ƙasar na lokacin mulkin hamɓararren shugaban ƙasar Bashar al-Assad. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta ce Khardal Ahmad Ayub shine shugaban sashen bayanan sirri na rundunar sojin sama a birnin Dera, inda ta nan ne tawayen ƙasar ta Siriya ya faru a 2011. Gwamnatin na zarginsa da hannu da kai harin guba a kan yankin gabashin Ghouta da ke wajen Damascus a shekarar 2013 da kuma hannu a kisan fararen hula.
That was one of the worst atrocities of the Civil War.
Is believed to have.
Wakilin BBC ya ce wannan na ɗaya daga cikin abubuwa na tsabar rashin imani mafiya muni da aka aikata a yaƙin basasar, wanda aka yi amanna ya kashe mutum 1,400 da suka hada da yara. Ma'aikatacin gida ta kuma ce ɗaya hafsan Birgediya Sahal Fajr Hassan shi ma an kama shi bisa zargin gallazawa 'yan ƙasar ta Siriya a yaƙin basasar ƙasar. Hotunan tauraron ɗan Adam sun nuna wata malalar mai da ta kai ta faɗin murabba'in kilomita 50 a kusa da tsibirin Kharg, babbar cibiyar samar da mai ta Iran a makon nan. Ba dai san takamaimai me ya haddasa malalar ba da aka gani a gaɓar yamma ta tsibirin. Wata ƙungiya da ba ta gwamnati ba mai lura da batutuwan rikici da kuma muhalli, The Conflict and Environment Observatory, ta ce alamu sun nuna cewa malalar ta yi kama da ta mai kuma tana kwaranya ne zuwa kudanci. Tsibirin Kharg nan ne Iran take da yawancin rijiyoyin mai da bututun manta da tankunan ajiya da dai sauran kayayyaki da suka jibanci harkar manta. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, a Birtaniya Prime Minister ƙasar Keir Starmer na ci gaba da fuskantar matsin lamba a wajen wasu daga cikin 'yan jam'iyyarsa ta Labour kan ya sauka bayan da ta yi rashin nasara sosai a zaɓuka daban-daban a faɗin ƙasar a ranar Alhamis. 'Yan majalisar dokoki sama da 20 na jam'iyyarsa suka fito fili suna kiran da ya sauka ko kuma ya sanya wani lokaci da zai ajiye mukamin. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya ce ya ɗauki alhakin kayan da jam'iyyarsa ta sha a zaɓukan, tare da cewa al'ummar ƙasar sun dawo daga rakiyar gwamnatinsa, sai dai ya jaddada alkawarin cewar zai gina ƙasa domin kowa. Haka kuma ya yi watsi da kiraye-kirayen da wasu 'yan majalisu suka yi da cewa ya sauka, yana mai alkawarin cewa zai shawo kan matsalolin da al'ummar ƙasar ke nuna damuwa a kansu ya kuma gina haɗin kai. A zaɓen ƙananan hukumomin na Ingila, dukkan manyan jam'iyyun ƙasar biyu, Labour mai mulki da ta Conservative mai hamayya, sun yi rashin nasara sosai, galibi a hannun jam'iyyar Reform UK mai ra'ayin riƙau. Haka kuma jam'iyyar ta Labour ta sha gagarumin kaye a zaɓukan majalisar dokokin yankin Wales, kamar yadda a Scotland ma jam'iyyar National Party ta yi nasarar cin kujerun majalisar dokokin yankin fiye da kowace jam'iyya, amma kuma bata samu rinjayen da take buƙata ba. Reform UK mai ra'ayin riƙau ta samu babbar nasara a Ingila inda ta lashe sama da kujerun kansiloli 1,400. Ita ma jam'iyyar Green ta 'yan gabadai-gabadai sun taka rawa a zaɓen inda suka samu kujerun kansiloli har 370 da kujeru biyu na magajin gari na Landan.
Rahoton Khalifa Shehu Dokaji. To sai kuma a Najeriya, inda ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce fiye da mutum miliyan 2 ne suka rasa muhallinsu kuma suke zaman gudun hijira a sansanoni da sauran wurare sakamakon rikice-rikice da matsalar tsaro ta haifar a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Galibin waɗanda abin ya shafa dai kuma mata ne da ƙananan yara a cewar ƙungiyar. Ta yi wannan tsokaci ne a bikin shekara-shekara na ranar Red Cross ta duniya da aka yi a wato jiya Juma'a. Aliyu Dawobe mai magana da yawun ƙungiyar ta Red Cross a Najeriya ya yi ƙarin haske a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
A wannan rana mun fito da kasidu na nuna alhini da jimami abubuwan da ke faruwa a duniya da kuma Najeriya wanda ya shafi fararen hula. A Najeriya muna da mutane fiye da miliyan 2.300 waɗanda suke gudun hijira, mafi yawansu yara ne da mata. Akwai kuma mutane fiye da miliyan 8 waɗanda suke buƙatan taimako, taimako mai yawa, musamman kuma fiye da miliyan 5 daga cikin waɗannan mata ne da kuma yara waɗanda ke zama a sansanonin gudun hijira ko kuma cikin al'ummun da suka marabce su suke ajiye da su. Akwai kuma dubbai da suka ɓata ba a san inda suke ba. To wannan babban fitina ce muke fuskanta.
A ina wannan adadi na mutane ya fi ƙamari?
Idan muka ce miliyan 2.300 da suke gudun hijira, muna nufin arewa maso gabas ne, inda ake fiye da shekara 16 ana yaƙi a wannan ɓangare na arewa maso gabashi, ba muna nufin Najeriya ne gaba ɗaya ba.
To, ta ya kuka kai ga tantance wannan adadi?
Wato kididdiga ce da ƙungiyoyi na duniya suke bayarwa, kamar ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya. Kuma akwai ƙididdiga daga mutane da muke samu a wurare daban-daban da dai sauransu.
To wani hali waɗannan mutane da kuka gano cewar suna zaman gudun hijira a wasu wurare suke ciki?
Hali ne na wahala, hali ne na ha'ula'i, hali ne na rashin abinci da rashin magunguna da rashin ruwan sha ingantacce da rashin lafiya daban-daban. Miliyoyin yara suna fama da ciwon tamowa saboda rashin ingantaccen abinci da rashin magunguna da dai sauran wa'innan.
To me ya kamata a yi dangane da haka?
Wajibi ne a tsaya kai da fata a tabbatar cewa an daina wannan faɗace-faɗace da yaƙe-yaƙen da ake yi saboda sauraren hula da al'ummomi su samu su koma rayuwarsu na baya, su ciyar da kansu, su ciyar da iyalansu, su koma makarantu da sauransu. Ainihin hukumomi da ainihin gwamnatoci a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a samu a kawo ƙarshen wannan. Ƙungiyoyin agaji su kuma su yi hoɓɓasa su taimaka lokacin da ake buƙatan wannan taimako a samu a fita daga cikin wannan bala'i da ake fama da shi.
Aliyu Dawobe mai magana da yawun ƙungiyar agaji ta Red Cross a Najeriya kenan. To har yanzu dai muna Najeriyar, inda a jihar Katsina da ke arewa maso yammacin ƙasar ake zargin jami'an 'yan sanda da azabtar da wani almajiri har ta kai ga ya rasu a hannunsu. Malamin almajirin ya ce jami'an 'yan sandan garin 'Yankara da ke ƙaramar hukumar Faskari ne suka kama shi, sun kuma tabbatar masa da cewa ya mutu a hannunsu. Ga rahoton Muslim Muhammad Yusuf.
Bayanai sun ce rundunar 'yan sandan dai ta kama almajirin ne bisa zarginsa da hannu a wani batun satar buhunan wake da wani maƙocinsu ya yi, inda ya yi ikirarin cewa ya aikata laifin ne tare da taimakon almajirin mai suna Bishir. Malamin almajirin da ya buƙaci a sakaye sunansa ya yi min bayanin ainihin abin da ya faru, inda ya ce ko a lokacin da jami'an suka ba su yaron domin kai shi asibiti ya riga ya rasu, amma sun ga alamun azabtarwa a jikinsa.
Wani yaro ne ɗan ɗan makwacinmu ya ɗauki wake buhu 8. Da suka je suka bincike shi, sai ya ce akwai wani almajiri wanda ya ɗauka ya riƙa mai. Da aka zo dai aka bincike wake aka gane eh lalle wannan wake shine dai wanda ya ɗauka. Shi kuma wannan yaro da ya dawo aka bincike shi da kai ciki, ya ce a'a ba shi ciki. Wallahi ba shi ciki. Ya rantsi an baka kuɗi, ya ce a'a ba ba shi ba. Na ce to tunda yan sanda aka ce za a kai mawa ba matsala ba ce a kai musu. To daga nan sai suka zo wajen binciken nan suka yi binciken abin ya fice ka'ida, aka ce sun ɗaura yaron nan suna ta bugu shi asalin wannan wanda muka ake tuhuma cewa shin an baka kuɗi ka da ya ji wahala ya ce eh shi an buɗe ɗaki yaro wannan na turowa shi kuma yana diba mai hanya. Kuma muka ce su ba da shi lokacin nan a je mu je da shi asibiti. Aka ce to ko sun ga ya riga ya galabaita ne suka ce za su kai shi asibiti.
Shamsuddin Suleiman Faskari na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Nigerian Human Rights Protection and Initiative ya yi zargin cewa jami'an sun cutar da almajirin kuma ƙungiyarsu tana ƙoƙarin ganin an yi masa adalci.
'Yan sanda sun interrogating nashi, sun ɗage shi, sun sagale shi, sun ɗaɗɗaure shi, wanda zaka ga a picture da na turo maka zaka ga duk ga sawunan na ɗauri, da kuma ma zaka ga kunnen shi ga yana hajjini irin ya zuba, saboda irin da muka je ga yanan yayi kashi, yayi fitsari, yayi menene, irin yanayi mara kyau shine muke zargin yayi sanadiyar mutuwar shi. Tunda muna zargin cewa wannan yaro an tauye haƙƙin shi, wannan cutar da shi da aka yi na azabtarwa da bugu da ɗauri da sagalewa, to muna abin da muke fata shine a yi mai adalci, a kwato mashi yancin shi, duk da yake ya riga ya mutu, su abin da suke su girbi abin da suka shuka.
Kisan wani almajiri dai a cewar malamin ya tayar da hankali a yankin tare da fashe-fashe daga wasu fusatattun matasa, ko da yake daga baya jami'ai sun daidaita lamura. Inda ya ƙara cewa tuni aka sanar da iyayen yaron. Malamin ya zargi jami'an da ƙyale ainihin wanda ake zargi da laifin, inda ya yi ikirarin cewa babban jami'in 'yan sanda na yankin wato DPO ya tabbatar masa da cewa almajirin ya mutu a hannun jami'an su.
Ai da zuwan shi DCO ya ce man yaro dai ya rasu. Na ce to me ya faru? Ya ce man to yaro dai ya rasu. Na ce ka ce dai 'yan sanda sun kashe yaro. Ya ce man to an kashe yaro.
Mun tuntuɓi kakakin rundunar 'yan
Sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbc.com, inda za ku iya karanta labarai da ɗumi su, sannan kuma za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara.